Tsamin dangantaka ta ƙara ƙamari, inda mai girma Kwankwaso ya tsine ma Ganduje kai tsaye, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku cikakken wannan bayani nasu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri.
Duk waɗanda suka zalunce mu, da na gida da na waje, Allah ya tsine musu albarka.
Wannan tsinuwa dai ta biyo bayan tun bayan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da babu sunan shi a cikin jerin ministoci da aka naɗa, musamman ma a ɓangaren jihar Kano. Tuni dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu wato shugaban jam'iyya a wannan ɓangaren, wanda kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana ta dago da masoyan shi da magoya bayan shi suna tunanin cewa za a ɗauki wani mukami a bashi. To amma sai dai daga bisani lokacin da aka zayyano sunayen ministoci, babu sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan ake ganin shine wanda ya jaza Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har ran shi ya ɓaci, ya fara tsine-tsine. Tuni dai wannan dai bayani da kuke gani a yanzu, wato Dr. Rabi'u, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gabatar, wanda ake ganin cewa ya yi tsinuwa daga ɓangaren da waɗanda yake ganin cewa sun munafunce shi a wannan ɓangaren. Ana ganin cewa dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya lasa takobin cewa yana tunanin cewa zai samu wato ɓangaren wato minista. Sai dai daga bisani sai dai aka ji sunayen wasu waɗanda aka fitar a jihar Kano wanda babu sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni dai wato Madugu Uban Tafiya, wanda aka fi sani da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, aka fara magana a kan shi, musamman ma da ya sa ran cewa zai samu wato minista a wannan karan. Tuni dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wani zama da suka yi da wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya sa ran cewa za a ɗauki mukami a bashi, inda ya hito yake magana da manema labarai, inda yake magana akan cewa wato an yi wato Ahmad Bola Tinubu ya nuna masa cewa ya yi masa tayin bashi mukami, inda yake magana akan cewa zai yi shawara kafin ya karɓi wannan mukamin na ɓangaren Ahmad Bola Tinubu. Bayan dai wannan, yanzu dai dambarwar da ke faruwa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wato 'yan jam'iyyar sa ta NNPP wato na ƙasa tuni suka fara ce ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya murabis, inda suke ganin cewa yana ɗaya daga cikin wanda yake munafuntar su a jam'iyyar NNPP, inda suka ce sun ga wani hoto wanda wato ya zama da Ahmad Bola Tinubu, wanda hakan ya jaza ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matsala, inda suke ganin cewa wato yana masu kafar angulu a cikin jam'iyyar su ta NNPP. Tuni dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga wato wani hali na yanayin yau da kullum, inda aka kalli cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana shan suka daga ɓangaren 'yan adawarsa, musamman ma na jam'iyyar APC. Sai kuma gashi wata barakar ta sake kunno kai, inda ake ganin cewa wato an fara zargin sa da cewa wato yana neman ne ya sayar da jam'iyyar NNPP. Tuni dai aka fara masa wannan zargi, inda ake neman da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya murabus a cikin jam'iyyar, inda wasu ke ganin cewa zarge-zargen da ake gabatarwa a kansa wato yana da yawa, musamman idan aka yi duba da yanayin zaman da ya da Ahmad Bola Tinubu. Wannan ya jaza ma wasu 'yan jam'iyyar ransu ya ɓaci sosai, wanda suka ji haushin irin wannan wato zama da ya da Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, inda wasu ke ganin cewa sam bai kamata wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan zama da shi ba. Sai dai daga ɓangaren jam'iyyar APC su ko darawa suke yi da murna har da shewa, idan aka yi duba da yanayin yadda suke ganin cewa sun yi ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wato riga da wando, inda suke ganin cewa wato duk wani mukami da ake tunanin za a ba da a jihar Kano, tuni an ɗauki wannan mukamin wato an ba wa ɓangaren APC. Tuni dama wato ɓangaren cikin 'yan adawa wanda kuma yake kasayya da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tuni ne ya hito shi ma dama yake nuna jin daɗinsa, inda dama tuni yake magana cewa babu magana a ɗauki wani mukami a ba wanda ba ɗan jam'iyya ba. Sai dai wasu daga ciki suna ganin cewa wato zaman da aka yi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso hakan na iya kawo wato sauyi da sauye-sauye, wanda ake ganin cewa wato Ahmad Bola Tinubu yana jawo waɗanda ba 'yan cikin jam'iyya ba, kuma sannan ya nuna cewa zai yi tahiya da su 100%. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC sun ce babu wannan magana, domin kuwa ba zai yiwu ba wato kura da shan bugu gari da ƙwace kuɗi. Sai ya sa ake ganin cewa daga wannan ɓangaren idan aka tabbatar da cewa wato Ahmad Bola Tinubu yana ɗaukar mukamai yana ba 'yan ɓangaren adawa, to hakan ka iya kawo rikicin cikin gida, wanda tuni wasu ke ganin cewa hakan ma ba mai yiwuwa ba ne. To amma sai dai a sabon salon siyasar da ta canza, an ga cewa wato Ahmad Bola Tinubu wato yana ƙoƙarin jawo wasu daga cikin wato waɗanda ba 'yan jam'iyya ba, musamman ma ya ba su mukami a cikin wannan gwamnatin.
Shi yasa ake kallon cewa wato irin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin jam'iyyar ta APC, wasu ke ganin cewa Ahmad Bola Tinubu dole sai ya ƙara sauya wato salon siyasarsa, domin kuwa ba zai yiwu ba kura da shan bugu gar da ƙwace kuɗi. Shi yasa ake ganin cewa irin wannan wato mataki da yake so ya ɗauka, ana cewa ya bari sai gida ya ƙoshi sannan a miƙa Madawa, amma ba zai yiwu ba wato su da wahala a ce wasu kuma da kwashe zance ko kuma da kwashe wato ɓangaren da ake ganin cewa ba zai yiwu ba. Su dai ana kallon cewa irin wannan ɓangarorin da irin wannan dambarwa da ke faruwa, ana ganin cewa salon siyasar da Ahmad Bola Tinubu ta sha bamban da irin wadda wato aka gabatar a tsohuwar gwamnati, wanda hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa samsam bai dace ba a ce Ahmad Bola Tinubu na ƙoƙarin jawo wasu wato 'yan jam'iyya wanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, idan aka duba da irin wahalar da suka sha. Shi yasa ake ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tuni ne ya yi ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fintinkau, domin kuwa ko a shekarun baya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi irin wannan kujera amma bai samu ba. Shi yasa ake ganin cewa a lokacin jam'iyyar PDP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi irin kujerar da Ganduje ya samu a yanzu, to amma sai dai bai samu wannan kujera ba. Shi yasa ake ganin cewa yanzu akwai bambanci a tsakanin Dr. Rabi'u Kwankwaso da wato da tsohon wato gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin cewa wannan sauye-sauyen ya samo asali ne tun bayan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa, wanda a yanzu shine halattaccen shugaban jam'iyya tun bayan da Abdullahi Adamu ya murabus akan wannan kujera. Sai dai ana ganin cewa akwai ƙalubale a gaban wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ko akwai rikicin cikin gida wanda yake faruwa, wanda ake ganin cewa sai ya miƙe tsaye, musamman ma wato wajejen shawo kan wannan lamura. Ana ganin dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan kujera tasa da ya samu sai ya yi miƙe tsaye sannan ya kawo ƙarshen rikicin cikin gida ma da yake faruwa. Sai dai kuma ana ganin cewa yana iya kawo ƙarshen wannan matsaltsalu, duk da dai ana kallon Abdullahi Adamu ma bai iya kawo ƙarshen wannan matsaltsalu da suke faruwa ba. A nasa ɓangaren, musamman ma wato Ahmad Bola Tinubu, babban abin da ya ɗaukar hankalin shi a wannan ɓangaren, wato tun bayan da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ECOWAS, wato wannan ƙungiya dai da aka rantsar da Ahmad Bola Tinubu a kanta. Sai dai bayan hawa shi kan wannan kujera ya fara da wani babban ƙalubale, inda tuni aka je aka yi wato juyin mulki wato a jamhuriyar Nijar, wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata ya miƙe tsaye a kan shi. Sai dai tuni ya yi kira da waɗanda suka yi juyin mulkin da su miƙe tsaye wato wajen ganin cewa sun maida ma wato Muhammadu Bazoum wannan mulkin, domin a ci gaba da gabatar da mulkin demokaradiyya a jihar wato a cikin wato ƙasar Nijar. Sai dai tuni sojojin suka nuna cewa babu gudu babu ja da baya, domin kuwa ba za su ba da wannan kujera ba. Wannan kujera sun riƙe ta kenan kamar yadda suka bata. To dai kuma shi Ahmad Bola Tinubu yana magana akan cewa sun ba su sati guda domin su maida mulki akan wanda yake wato yake kan wannan kujera. Sai dai zuwa yau wato ranar da muke ciki, wato wannan rana ta Lahadi, wannan ranakun ita ce daidai ranar da wannan wa'adi da wato ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka yake ƙarewa. Sai dai an ji sun yi wani zama na sirri a jiya, inda ake ganin cewa wato Ahmad Bola Tinubu ya zauna da wato shugabannin ECOWAS, musamman ma na yankin Afirka, inda ake ganin cewa sun yi wani zama na sirri wanda har yanzu ba a hito da meye dalilin da yasa aka yi wannan zama ba. Hasali ma dai ana ganin cewa wannan zama dai bai rasa nasaba da wannan juyin mulki da aka gabatar a jamhuriyar Nijar. Tunda dai ake ganin cewa wato Ahmad Bola Tinubu akwai ƙalubale a kan shi. Sai dai kuma tuni shugaban sojin Najeriya, wato wanda aka yi sani da Christopher Musa, ya tabbatar da cewa yanzu kawai umarni suke jira a ba su na su farwa jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma tuni a kafafen sada zumunta da muhawara na social media wasu suka fara kalubalantarsa, inda suke magana cewa ga rikicin cikin gida ma wa'inda wato 'yan fashin daji ake fama da su, har yanzu ba su ɗauki mataki a kansu ba, balantana kuma har ya ce zai iya ɗaukar wani mataki da yake gani cewa za a yi wani wato husuma tsakanin wato ƙasa da ƙasa. Shi yasa ake kallon cewa idan har yana neman yana da wannan ƙarfin power da zai iya gabatar da wannan wato kawo ƙarshen wannan rikici, to shi hasali ma ya kamata ya fara da gidansa wato Najeriya. Shi yasa wasu suka fara ƙalubalantarsa a wannan ɓangaren, kamar yadda rahotanni ke gabatarwa a yanzu. Zuwa yanzu dai har yanzu wato ƙungiyar ECOWAS bata ce komai akan wannan ɓangaren ba. Sai dai abin jira a gani shine shin ko za a ɗauki wani mataki wato na diflomasiyya. In kuma har wannan bai tabbata ba, to ana ganin cewa farmasi shine kaɗai abin da ake ganin cewa ƙungiyar ka iya kawowa a nan ƙarshe. To mai sauraro.
Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun tsora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su gabatar, wato wanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin in Allah ya so ya yarda.